تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna a unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karanta tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 19 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da shidda ko bakwai, 6 ga watan 8 shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 21. Za mu tashi daidai gabar a cikin wato al'iza, mana irin cutarwa da musgunawa da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan kira zuwa ga addinin Musulunci. Kafin haka, ɗan uwa Dr. Abdullahi Jafar Isaka, wanda ya gabatar da karatu sati 2 da suka gabata, Allah ya jarbe shi da rashin lafiya. Yau kusan kwana 3 ko sallah baya fitowa. Muna roƙon 'yan uwa sashe da Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah ya sa wani ya zama kafara gare shi. Duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Babanmu kuma malaminmu Sheikh Abubakar Ali, shi ma da ya kwana 2 ko watanni baya fitowa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa ta zama kafara a gare shi, kuma ya sa mu ci gaba da yin wannan abubuwan tare da shi. Za mu tashi daidai gabar wa kana Abu Jahal kathiran ma yanha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salatihi fil bait. Shi Abu Jahal so da yawa yakan hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin sallah fil baiti. A ina? A Kaba. Da an ce albaitu, in ana maganar sallah ina ake nufi? Shine wato masallacin Kaba. Faƙala lahu marratan, wata rana sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da an ra'ahu yusalli, bayan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, sai ya ce mai: alam an haka an haza? Ya ce: kai Muhammadu, wai ba na hana ka ga yin sallah ba? Ba na ya ta jama kunne ba? Na ce ka daina zuwa nan Kaba kana yin sallah. Fa aglaza lahu Rasulullah sallallahu alaihi alqawla wa haddadahu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida mai magana mai tsanani, ya take mai gidan wuta. Faƙala, sai ya ce: atuhaddirni wa ana aktsaru ahlul wadi nadiyan? Sai ce: Muhammadu, ka san ko da wa kake magana? Ni zan ma magana ka maido man irin wannan maganar, kana cika man baki, kana yi man barazana. Baka san cewa duk a garin Makka ba wanda yake da mutane mabiya irina ba? Fa'anzalallahu tahdidan lahu, sai Allah ya saukar da aya domin ya ja kunnensa, ya ƙwanƙwashe sa, ya gane cewa ja da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ja da waye? Ja da Allah ne maɗaukakin sarki. Allah ce: kalla, kai Abu Jahal da makamantanka da kuke irin wannan abun, ku sha kurminku.
Ku shiga taitayinku, ku kama kanku. La in lam yantahi la nasfa annan nasiya. In har bai daina ba, bai daina manzo Allah sallallahu barazana akan ya daina yin ibada ba, Allah dukkan suke ce za mu sa a kama mai makwarkwaɗe shi. Nasiyatin kadhibatin khati'a. Da zaran aka ce ma mutum ya kame ma makwarkwada, ka yi mi? Ka zama nama kenan. Allah ce falyada'u nadiya. Me yake alfahari da isa? Ba su ne mabiyansa ba? To ya kira duk wanda zai ba shi goyon baya da haɗin kai. Sanada'u zabaniya. Allah ce mu za mu kira bayanmu mala'iku zabaniyawa. Mala'ikun ma na musamman. Mala'ika ɗaya in za a kira shi, in Allah zai ba shi umarni, ba Abu Jahal ba, Makka ma a tahin hannu zai sa ta yi mata juyin waina. To yanzu kuma mala'iku ne za a kira wanda ba su ji ba su gani. Allah ce kalla, shi kai Muhammadu, wannan abin da yake faɗa ko saurarensa kakkai, kai banza da shi. La tuti'hu, kar ka yi mai biyayya akan abin da yake hana ka ibada da yake yi, kar ko ka saurare shi. Wasjud waqtarib, ka ci gaba da yin sallarka, ka ci gaba da neman kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saka wannan yana cikin munasabat, abubuwan da suka faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cutarwa daga wato Abu Jahal, kuma Allah maɗaukin sarki ya wato shigan mai, ya karɓi mai fansar wannan abin. Shi yasa kullum ka yi ƙoƙarin kasance mutumin kirki. Ya sunan Abu Jahal na gaskiya? Eh? Abul Hakam. Amma jahilci da wauta da kafurci da son zuciya da zalunci sai suka mai da shi ne Abu Jahal. Wa min aziyati li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma hakahu Abdullah ibn Mas'ud min riwayat al-Bukhari. Na daga cikin cutarwar da Abu Jahal ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu ya wato ruwaito daga hadisin Imam Bukhari, qala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Abdullah dan Abbas ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, wa huwa yusalli, manzon Allah yana yin sallah. Faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce ala rajulun ya ƙumu ilayya farasa jazura bani fulan falyulqihi ala Muhammadin wa huwa sajid. Ce a nan akwai wani mutum da zai iya tasowa ya je ya ɗauko wannan ƙazamta ta kayan ciki. Idan an yanka dabba ko ga suna ko ga layya, me ake tawa a zubar? Eh? Me ake zubarwa bola? Tumbi. Tumbi ake ce mai? Abin da yake cikin tumbi. Shi tumbin kan ai dawa ake da shi ko? Wannan ƙazamtar da ke cikin tumbi ko? To ya je ya kwaso ta ya zo, in ya gama zuwa sassan yana sallah sai ya mi? Sai ya watsa mai ita. Kuma sallan ma sai ya bar ya yi sajada yadda zai mi? Yadda za su same shi baki ɗaya ta ɓata shi. Fakama Uqbatu bin Abi Mu'aytin ibn Abi Amr bin Umayya bin Abdushams. Sai Uqba bin Abi Mu'aytin ya tashi ya ce ma Abu Jahal, ni zan iya wannan aiki. Waja bi dhalika al-farth fa alqahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid. Sai je ibo wannan kazamtar ya bari sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya sajada, Sai zo sai zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kazamta ɗin. Falam yaqdir ahadan min almuslimina alladhina kanu bil masjid ala ilqa'ihi anhu lida'afihim an muqawamati aduwwihim. Falam yaqdir ahadan min almuslimina, tare da cewa akwai musulmi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin, amma cikin su ba wanda ya samu dama, ba wanda yake da iko, yake da ƙarfi na ya hana ayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Saboda mi? Lida'afihim an muqawamati aduwwihim, saboda suna da rauni, ba za su iya fito na fito da waɗannan maƙiyan nasu ba. ‘Yan kaɗan ne, sannan kun ba su da ƙarfi. Walam yazal alaihi salatu wasalam sajidan hatta ja'at al-fatimatu bintu fa akhazat al-qadharatu wa ramathu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin an mai haka, sai ya tsawaita sajada shi, bai taso ba. Sai na Fatima radiyallahu anha ta zo ta wato kwashi wannan kazamta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je ta jefar da ita. Falamma qama da'a ala man sana'a hadha as-sani al-qabih. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kammala sallah, sai addu'a ga wanda ya mai wannan mummunar cin mutunci da cin zarafi. Faƙala, ya ce: Allahumma alaika bil mala'i min Quraish. Ya ce: Ya Allah, kana ganin abin da wannan manya-manyan Qurayshawa suke yi man saboda musulunci, Allah ka yi man maganinsu. Wasamma aqwaman, sai ce: Allah ka yi mana maganin wane da wane da wane. Manzo Allah ya lissafa sunayensu. Fara'aituhum qutilu yawma Uhud, yawma Badr. Wala dan Mas'ud ya ce wannan mutanen da manzon Allah ya ambata, ya ce Allah kai mana maganin wane da wane da wane, ya ce na gansu da idanuwa na ranar yaƙin Badar, duk an kashe su. Allah ya mi kenan? Ya karɓa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafallahu almu'minina qitala. Mala ce wa mimma hasala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abi Jahal, yana daga cikin abubuwan da suka faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar cutarwa Abu Jahal gare shi, anna hadha ifta'a ajmalan min rajulin yuqalu lahu al-Irishi. Shi Abu Jahal wata rana ya sayi waɗansu kayayyaki ga wani mutum da ake ce ma Al'irashi. Yadda ka ga yanzu ana ɗauko misali 'yar ƙurƙura an ciko ta da kaya, to da fatake raƙumma ne suke mi ake lodo ma kaya a kawo. Mutumin ya kawo raƙuman shi sun ɗauko kayayyaki, sai Abu Jahal ya zo ya sayi wa'annan kayayyakin wurin shi. Famatalahu bi athmaniha, ya saya, ya ce gobe zan ba da. Gobe ta wuce, jibi ta wuce, gata ta wuce, haka da ya yi ta jan abun bai bayar ba. Faja ar-rajul mujma' Quraish yuridu minhum musa'adatun ala akhdhi malihi. Mutumin da ya ga abin ya yi tsawo, ana ta mai wasa da hankali, kun babban mutum ne, ba yadda ya iya da shi. Kan mutumin ƙauye ne yanzu ya jawo jakin shi ko raƙumin shi, ya ɗauko harawa ya zo cikin gari, raƙumi biyar, ya biyo wani wuri ya ga wani babban mutum kan kujera, mutane na ƙasa ana hira, har da 'yan sanda ƙofar gidan, ƙila AIG ne ko kwamishinan 'yan sanda. Sai sayi wannan harawar, ce gobe za a ba kuɗi. Gobe shiru, jibi, gata, aka yi sati, ya iya sai dai ya haƙuri. To shi da ya kasa haƙuri, sai ya zo matattara Ƙuraishawa, sai ya nemi wa zai taimaka ya amsu mai haƙƙinsa a wurin wato Abu Jahal.
Suna jin haka, fadalluhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da an ce Qurayshawa wannan zamanin ana nufin mi? Mushrikai waɗanda ba musulmi ba. Suna ji sai suka ce mai, a aiko ka yi sa'a, ka je wuri kaza akwai wani yaro za ka gan shi matashi, ka gaya mai zai amso ma. Suna nufin waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yansifahu min Abi Jahal istihza'an lima ya'lamunahu min af'ali dhalika ash-shaqi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wannan ne domin ya zama tozarci da cin fuska ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun sai da Abu Jahal yake yana take manzon Allah gidan wuta, baya sauƙaƙa mai. Dubar su ƙara mi? Su ƙara haɗa su. Fatawajjaha rajul ilaihi wa talaba minhu almusa'ada ala Abi Jahal. Shi wannan mutumin kuma bai san dawan da ake damawa ba, shi ya ɗauka bakin gaske su kenan. Kawai sai je sa manzon Allah sallallahu ya ce, ga abin da nake nema, ka taimaka mani, dattijon can ga abin da ya maka, karɓo min haƙƙina. Annabi sallallahu alaihi yana jin haka, fa kharaja ma'ahu hatta daraba alaihi baban. Sai manzo Allah ce, zo mu tafi. Kawai sai suka kama hanya, ana zuwa gidan sai kawai annabi ya kwankwasa gidan kot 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 da ƙarfi. Fa qala, man hadha? Sai Abu Jahal ya ji abin ya saba ma al'ada, babban mutum irin shi ana buga mai gida haka kaman tashin hankali. Waye ƙofar gidan? Qala, Muhammadun. Sai ce Muhammad ne. Yana cewa haka kawai sai ya ji ƙirjin shi ya buga, jikin shi ya sanyi, ya rasa abin da yake mai daɗi. Fa kharaja muntaqi'an launuhu, kawai sai ya fito duk yanayin shi ya canza. Fa qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai, ka san wannan mutum? Ya ce, eh, na san shi. Jikin shi yana rawa. Me alaƙa ka da shi? Ce na sai kayan shi ne ban biya ba. Ya ce, a ta haza haƙƙahu, ka ba shi haƙƙin shi. Kamar babba yana magana da yaro ko? Faƙala Abu Jahal, la tabra hatta ta'khuzahu. Sai Abu Jahal ya ce, in a yanzu ba ku ko barin nan wurin, yanzu za a bashi. Falam yabra ar-rajul hatta akhadha dainahu. Mutumin bai bar wurin ba sai da Abu Jahal ya je ɗauko kuɗinsa ya bashi. Faƙalat Quraishun, to ka kumanta gadaje an kashe ko gadar zare. A sai abin ya ba su mamaki. Sai mutumin ya dawo shi kai aka yi ce, ai mun je tare da shi, yanzu ga kuɗi na an bani. Shi an yi me? Sai an bani kuɗi na. Sai Ƙuraishawa suka zo kawai suka tattaro, suka ce, wai laka ya Abal Hakam, Abul Hakam, me yake damunka? Yanzu wannan yaron zai zo ya take ma gidan wuta. Ya ce, ma ra'ayina misla ma sana'ata. Suka ce, wallahi mu ba mu taɓa ganin abin kunya irin abin da ka yi yau ba, ka bayar da mu. Ƙala, sai ce, wailakum. Ya ce, ce wala a hirɗinku. Ya ce, wallahi ma huwa illa an duriba ala babi hatta sami'tu sautan muli'atu minhu ru'ban. Ya ce, wallahi ba ku san abin da yake faruwa ba, ai ana buga gidan nan kawai sai na ji duk inda hankali na yake ya tashi, na rikice, na shiga cikin yanayi. Thumma kharajtu ilaihi, kuma sai na fito in gan shi. Wa inna fawqa ra'asi fahalan min al-ibil ma ra'aytu mithluhu qattun. Lokacin da na fito in gan shi, ina ganin Muhammadu, wala sai na ga wani katon raƙumi bisa kaina. Gasa ya ji mikenan, ya ji tsoro.
Ya ce lau abaitu aw ta'akhartu la akalani. Wallahi da na hito na ce Muhammadu ba na yi koko ba yanzu ba. Ya ce to da yanzu babu ni, an gama da ni, sai buzuna. Mani Allah ne me ya saka tsoro da firgici tare da shi. Ka kenan tun a duniya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mi ya wato nuna mai daras. Wannan asali da aka kawo mana ce wannan ruwaya ce ta Imam Ibn Ishaq da ya samo daga Abi Hatim cikin littafin Aljarhu wa Ta'dil, wanda yake sakata anhu, da ya kawo wannan kissar sai shuru, kilan lam yata'arrad lahu bil jarh wa ta'dil, bai sahaha kissar ba kun bai mi ba, bai da ifantar da ita ba. Wa zakaraha Ibn Kathir an Ibn Ishaq wa sakata anha. Shi ma Imam Ibn Kathir a cikin Asira ya kawo ta, kuma sai kan bakin shi ya gum, bai ce ta inganta, bai ce bata inganta ba. Saboda haka dai dama shi karatun sira ba abin diddikin isnadin sai da ke bi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka dai ma'ana kissar tana da wato alamar inganci, tun da mai malaman sira sun kawo ta kuma ba su nuna cewa bata inganta ba. Mala cewa min jama'atul almustahzi'ina, na daga cikin mutanen da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci akan da'awar da yake, shine Abu Lahab bin Abdul Muttalib, amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Lahab wanda muka yi tarihinsa a baya ko, wanda yake baffa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ashaddu alaihi min al-aba'id, ya kasance irin ƙiyayya da yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ba su da alaƙa jini da manzo Allah ba su na mai irin wannan ƙiyayya, yana nuna mai ƙiyayya mai tsanani. Fa kana yarmi al-qadara ala babihi li'annahu kana jaran lahu. Na daga cikin cutarwar da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yakan ɗauko abubuwa na datti na ƙazamta ya jefa bakin ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin makwabcin annabi ne. Fakana ar-rasul yatrahuhu wa yaqulu ya bani Abdul Manaf ayi jawar hadha. Duk lokacin da manzon Allah ya zo ya ga an jeho abun ƙazamta, sai ya ɗauke, sai ya share ƙofar gidan, sai ce ya ku dangin, ya ku zuri Abdul Manaf, wace irin maƙwabtaka ce wannan? Ma'ana kullum ba ku da aiki sai me? Sai cutar da ɗan uwanku. Wa kanat tusharikuhu fi qabihi amalihi zawjuhu Ummu Jamil bint Harb bin Umayya. Matarsa shi Abu Lahab, wadda ake ce ma Ummu Jamil da Harb bin Umayya, tana yin tarayya da shi a cikin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanat kathiran ma tasubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su da yawa take zagin manzon Allah ko ta aibanta shi ko ta ci wato mutuncinsa. Wata kallon fihi bin nama'im, kuma babban aikinta shine duk inda ta zauna tana yin maganganu miyagu na annamimanci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khususan ba'da an nazala fiha wa fi zawjiha suratu Abi Lahab. Musamman abun ya ƙara ƙamari da tsanani bayan an saukar da mi tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, tunda a ce wa ma'atu hamala talhatabi. To daga nan kuma abun tasaduda sai kuma ta ƙara ɗaukar tsananin ƙiyayya da cutarwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min almustahzi'ina, na daga cikin masu Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci, shine Uqba bin Abi Umay Mu'aytin. Kana aljaru thani li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Uqba ya kasance shine makwabci na biyu Ma'ana wanda daga gidan manzon Allah gida ɗaya ne ya raba su. Wa kana ya'malu ma'ahu ka Abi Lahabin. Yadda Abu Lahab yake wa manzon Allah na cin zarafi da cutarwa, haka shi ma Uquba yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana'a marratan walimatan wa da'a laha kubara Quraish wa fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Uquba ya shirya walima, sai ya kira kubara Quraish, ya kira manya-manyan Qurayshawa. To a cikinsu akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Hausa sun ce yaro da gari abokin tafiyan manya. Duk lokacin da ya kasance yana da ilimi ko na ɗabi'u masu kyau, to sai ga cewa dattawa ma ko shi tare da mi tare shi suke gudanar da al'amuransu. Saboda haka ina wurin yake? Faƙala alaihi salatu wasalam, sai manzon Allah ce wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billahi fatashhada fatashhada. Bayan an zo an zauna ana ta cin abinci, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa hannun shi ba, bakin shi baya motsi kuma bai sa hannunsa a cikin abinci ba. Kun san kafin a aiko shi ake ce mai Amin, saboda duk garin Makka kowa ya yaba da amin, wato amana shi da alƙawalinsa da kyawawan ɗabi'u da halaye da yake da shi. To irin wannan mutum a ce ya zo walimarka bai ci abinci ba, matsayin tozarci ne da wulaƙanci matsayinka na babban mutum. To sai abin bai mai daɗi ba, ya ce ya aka yi Muhammadu baka ci ba? Sai ce a ina, ai ba zan ci wannan abincin ba har sai ka yi imani da Allah, ka yi da cewa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa balaga zalika fatashahhada, shikenan sai kalmar shahada. Fa balaga zalika Abi Ubay bin Khalaf al-Juhami al-Qurash wa kana sadiqan lahu. Haka na faruwa kawai sai labari ya cika gari. Sai ɗaya daga cikin manyan aminansa na kusa shine Ubay bin Khalaf, sai ji labarin cewa ga abin da Uquba ya yi. Faƙala sai ya ce ma shay'un balagani anka. Ya zo ya same shi ya ce wai wani labari nake ji dangane da kai, me gaske al'amarin? Ƙala la shay'a, ya ce ai ba wani abin da ya faru, al'amarin kawai shine da khala manzili rajulun sharifun fa aba an ya'kula ta'ami hatta ashhadu lahu fastahayaitu an yakhruja min baiti wa lam yat'am fa shahidtu lahu. Sai ce ba wani abu, kawai abin da ya faru, ma'ana abin da yake so ya ce ni fa ba musulunta ne ba. Abin da ya faru shine da khala manzili rajulun sharif, wani mutum maɗaukaki abin girmamawa a cikin garin nan ya shigo gidana. Fa ba an yi akula ta'ami, sai kuma ya ƙi cin abincin da ya zo. Hatta ashhadu lahu, ya samu sharaɗi ta ba zai ci wannan abincin ba sai na shaida cewa na yi imani da Allah ɗaya, na yarda cewa kuma shi manzon Allah ne. Fastahayaitu an yakhruja min baiti, sai na ji kunya, na ga abun kunya ne da tozarci a gurina, babban mutum irina, a ce mutumin da kowa yake so yake ƙauna a garin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo gidana bai ci abinci ba, ai an yi abin kunya. To shine fa shahidtu lahu, sai ne kalmar shahada. Kala Ubay wajhi min wajhika haramun. Sai bai ya ce to shine abin da fara ce, ce to daga yau da ni da kai haramun ne mu haɗa huska da kai, ba ni ba ka. Illa qita Muhammadan falam tata unqahu wa tabzaqa fi wajhihi Wa taltama ainahu. Matuƙar idan ka haɗu da Muhammad ba za ka bugi wuyansa ba, ka tofa mai kakin majina, sannan kuma ka tsone idonsa. Ma'ana ka dai mai ka yi mai tozarci da wulaƙanci, ka ce mai mutunci. Yadda wancan labarin ya yaɗu cikin gari, yanzu mi wannan kuma ya dawo kansa, shine abin da za a faɗa. Falar mara a uqbatar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala bihi zalika. Shi kuma Uquba, saboda tarayyar shi da wancan Ubay bin Khalaf al-Juhami, kawai sai ɗauki wannan wasicin nashi. Yana haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai abubuwan da aka ce ya mai, wal iyazu billahi. Fa anzalallahu fihi, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Sai Allah madaukakin sarki saukar da yannan ayat cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ka tuna musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da azzalumi kafuri zai ciji yatsa shi, ya ƙulu ya ce ya laita ne ce kai cona bala'i ya same ni, ya laita ni ta hasu ma'ar rasuli sabila, da na sani da na kama tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wailati laitani lam attakhiz fulanan khalila, ce kai cona da na sani da wani bai kasance shine aboki amini a wurina ba. Saboda me? Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, domin ya kawar da ni, ya shiga tsakanina daga in fahimci saƙon Alƙur'ani, in fahimci saƙon musuluncin da Muhammadu ya zo da shi. Wa kana shaitanu lil insani khazula. Ubangiji tabaraka ta'ala ce shi dama shaiɗan ya kasance mai tabar da ɗan adam, zai ja ka talalabiya ta ja ka sai ya tabbatar da ka darje ka zama nama, sannan sai tafi ya baka. Allah ya tsare mu. Wannan ayar tana nuna mana haɗarin mai mummunan aboki, haɗarin mummunan aboki. Abokantaka tun a jahiliya har a musulunci abu ne mai matuƙar muhimmanci da amfani da tasiri. Shi yasa mai ta'alim ya ce akan aboki, anil mar'i la tas'al. Idan an zo an samu Malam Bello Suleiman, a ce da Allah yaron nan Abdulhakim ɗan gidan Malam Abubakar Ali muke son mu san ya yake, yaron kirki ne ko kuri yana da matsala. To aka ce ba tafiya za a yi ana tambayan mutane ya halin shi ba, ya ɗabi'unsa, me za a yi? Wanzur ila qarinihi. Kawai abinda malam zai shi ne sai ya ce mutane da Allah yaron nan Abdulhakim su wane ne abokaninsa na kusa mutum uku? Sai a ce wane ɗan gidan wane da wane da wane. Sai ce to me halayensu? To duk abin da ke halin su shine me? Shine halin shi. Saboda abokin ɓarawo ɓarawo ne. Haka Bahaushe ya ce ko? Kuma ya ce a wutar waya tashi ya ce mi abokin cin mushe ba ɓoye mai wuƙa. To kuma haka yake a shari'a. Shi yasa manzo hadisin gantacce ce mi almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana akan addini da ɗabi'u da halaye na abokinsa. Saka kowane ɗayan ku ya tsaya ya yi karatun ta natsu ya ga wane ne zai zama abokinsa.
In kana abokantaka da ɓarawo, kuna zaune sai daga mota 'yan sanda ta ruhe ku, da kai da shi a ɗauke ku sai ina? Sai can. Kafin a gama, wallahi tallahi ka sha wahala. To kuma in aka kama ku yau ɗaya aka ce kai ba ka yi, gobe aka same ku ɗaya aka ce ba ka yi, jibi ana yadda? Ba a yadda. Ko su a halin ka dai ne, kai dai yanzu wayo ke gare ka, kai ne actor na ciki, shine na waje, ya bayyana ke bata, amma ba zai taɓa yiwa ba a ce ba halin ku ɗaya ba. Saka abokantaka tana da tasiri mai kyau, tana da mummunan kuma tasiri. Babban ma'auni shine abokinka da yake jan ka kuje zumunci, wanda ke ma wasici ka wa iyayenka biyayya, ka kyautata musu, wanda zai nuna ma muhimmancin ka je kai karatun addini da karatun zamani, wanda zai nuna ma ka tsaya ka nemi naka, karkare na wata sana'a ko kasuwanci, wanda za ku je masallaci tare da shi, ku je makaranta, ku je wurin wa'azi. To shine ma'aunin aboki na me? Aboki na gari. Saɓanin wannan kuma, wanda ƙwallo ke haɗa ku da zuwa wurin fina-finai da zuwa neman mata da caci. Wa min ashaddi ma sana'ahu dhalika shaqi bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mafi tsanani, mafi munin abin da shi Uqba ya yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi, abin da Imam al-Bukhari fita a cikin ingantaccen littafin sa. Qala, ya ce bayyana mannabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijr Ka'aba, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah a cikin hijirin Isma'il, iz aqbala Uqbatu bin Abi Mu'ayt fa wada'a thawbahu fi unuqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa khannaqahu khanqan shadidan. Kawai manzon Allah yana yin sallah a cikin hijirin Isma'il. An san hijirin Isma'il ko? Wanda ma bai je Makka ba, idan aka nuno Kaba za ka hango abubuwa guda uku tare da Kaba, ko huɗu. Na farko za ka hango ƙofa ta Kaba ko? Sannan za ka hango ɗan wani kaman kogo-kogo wannan da ake ce mami Hajarul Aswad, wurin da ake tafiya a sumbanta, a tsotsa ko kuma a taɓa shi. To sannan za ka ga ɗan wani gini da aka ɗanyi na cycle kamar yan bukka-bukka, amma ta me? Eh, kamar ta kwalba ko ta gilas. Wannan kuma shine mi? Muqamu Ibrahim. To sannan nan gefen za ka hango wani gini wanda ya kashe rabin ginin Kaba ko ma bai kai ba. Ana shiga ta cikinsa a dawo ko kuma a fita. To shi ne ake cewa Hijiru Ismail. Shi asali yana cikin Kaba, amma daga baya da aka ginin Kaba sai ya kasance ba iya shigar da shi cikin Kaba ba, kuma sai aka bar shi a haka. Shi yasa ake jan hankalin alhazai da masu zuwa umura cewa idan ka je kana yin ɗawafi, to ko da ka shiga cikin Hijir Ismail, to ta inda ka shiga ka fito ta nan wurin. Kar ka ce ka shiga ka wuce. In ka wuce baka zagaye Kaba ba, ka shiga cikin Kaba ne baka zagaye Kaba ba. A baya mun yi bayani akan Hijir Ismail ko? Me yasa aka bashi a haka? Wa zai iya gaya mana? Mun yi bayani wajen bina'ul Kaba. Wa zai iya gaya mana me yasa aka bashi a haka ba a shigar da shi ba? Banda shehunan malamai.
Da an kai gini aka kasa.
Me yasa aka kasa?
Saboda babu abin
Saboda?
Saboda babu abin yi wannan lokaci.
Ban gamsu ba. Me ya sanya ba a ƙarasa ginin ba? Ba rashin kuɗi ne ba. Kar ku manta a lokacin an yi kuwa na gidauniya ko? Babbar gidauniya a zo a gina mi? A gina ɗakin Kaba mafi girma a duniya shine Kaba. Amma a cikin sanarwar an sanya sharuɗa. Wa zai tuna sharuɗin da aka sanya?
Banda kuɗin riba, banda caca, banda na karuwanci. A taƙaice dai banda dukiyar haramun, banda kuɗin 'yan siyasa munana da kuma kuɗin ma'aikata da suke ƙara zero zero ko duk banda irinsu. Kuɗin halal ake so na Allah. To shi yasa a lokacin ginin ya zo na wurin, kuɗin sun ƙare, sai aka tsaya nan gurin. Mana wato wannan yake ƙara nuna mana cewa mushrikai ma suna da ƙuduri da fahimta cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, cewa Allah mai tsarki ne, baya karɓa komai sai mai tsarki. Saka akwai wauta ga musulmi ya je ya sato kuɗin gwamnati ya ce wai a gina masallaci ko makaranta ko wani abu. Kamar yana yau Allah izgilanci ne. Allah ya ce baya so, ya ce sai an yi. Kuma akwai wata mummunar fahimta da waɗansu miyagun malamai suke ɗora manyan mutane a kanta, cewa ai Allah yana da ƙa'ida, ita ce mi? Faman ya amal miskala zarratin khairan man ya amal miskala zarratin sharran. Saka ranka dai Allah ya taimake ka. Yanzu kaga kuɗin nan dai kai ma ka san akwai matsala ciki, amma in mutum ya yi laifi, zunubi nawa ake bashi? Ɗaya. In kai aikin nan na lada, ƙaranci lada nawa za a baka? 10. To ko da baka shiga cikin wanda Allah ya ba 700 ba, kaga yanzu in aka ɗauko ɗayan nan aka tushe wancan, ɗaya cikin 10 aka tushe wancan, ka tashi da nawa? Tashi da tara. Kaga ai an ci riba, ko haka ba? To wannan gurgo fatawa ce, wannan gurgo fatawa ce, ba daidai ce ba kwata-kwata. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka so kuma wannan ayi shi fi kowa sanin Allah. Yace inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saka duk abin da aka zo da shi mara kyau na haramun, to Allah baya buƙatarsa. Allah ya ji kamu babanmu ko kakanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. An taɓa mai tambaya akan kuɗin ruwa da ke taruwa a banki, interest ko? In ka aje kuɗi banki 'yan miliyan 10, 5, 20, suka ɗauki lokaci, to akwai abin da za su haifar. Ka aje saboda lalurar ka, wani ya diro ya sa ma bindiga ya amshe ma kuɗi. To kuɗin sun taru suna miliyan 20, rabin miliyan ta ƙaru ko miliyan 2 sun ƙaru, ya za a yi? Sai ce to za a je a yi a amalul ijtima'iyya ne, aiki na community za a yi. Ba za ka kai masallacin garinku ba, ba za ka kai islamiyya ba, ba za ka ba wani talaka ya ce ba. A idan hanyar ku tana da matsala ko hanyar ruwa na da matsala ko irin wannan ayyuka, to su za a je a yi don a ɓatar da kuɗin, ba don a samu lada ba, don a ɓatar da su. To tana yi Allah ya baka lada saboda me? Niyyar da ka yi ta karkaci wancan abun, amma ba don aikin da ka yi ba. Su kansu wannan kuɗin ba a sa su a masallaci ko a makaranta ko a wani wurin. Amma mu yanzu saboda rowar da muke da su, musamman lakcarorin jami'a, musamman likitoci, musamman 'yan kasuwa, musamman masu sana'a hannu da ba su iya haɗo taro sisi su taimaka masallacinsu da makarantarsu, to kullum sai mun kira manya 'yan siyasa ko da ma'aikata masu kuɗin banza, su ne za su ba da taimako saboda mu ba mu iya bayarwa. A wannan ne abokan zaman suka fi mu ko? Kullum muna faɗa amma ga baki cewa duk wanda zai je coci ranar Lahadi me yake yi? Dole ko yana so ko ba so sai ya je da me? Da saƙon shi da zai bayar, ko mai ƙosai kan titi.
Amma da Allah, shekarar jiya ranar Juma'a, mutum nawa ne nan cikin mu ya ba da wani abu ranar Juma'a masallaci? Sai ga an ɗauki akwati an wuce mutum 10, mutum ɗaya bai ba da ₦100 ba. Allah ya sauwaka. Mala ya ce saboda haka da ya je sai ya fawada a thawbahu fi unuki. Nan muke? Ina muke? Shi ɗin ne ai. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a hijr Isma'il, iz aqbala Uqbatu bin Abi Mu'aydin, sai ga Uqba kawai ya zo wurin shi. Fawada asawbahu fi unuqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki zanin shi ko mayafin shi sai ya sanya a wayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya rataya mai shi. Fa khannaqahu khanqan shadidan, sai ya matsa manzon Allah, ya yi mai ya shaƙe shi shaƙewa mai tsanani. Fa aqbala Abubakar hatta akhadha bi mankabaihi wa dafa'ahu an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar ya zo ya kama kafaɗar shi ya ture shi daga abin da ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai suna Abubakar ya ce, a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu wannan bawan Allah kuna neman ku kashe shi, ku cutar da shi, ba dan kuma dan ya ce me? Dan ya ce Allah zai bautawa, ubangijin shi Allah ne, ba zai bautawa gumaka ba. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali kuma ya zama muku da hujjoji bayyanannu, dalilai kwarara a fili. In kuna son gaskiya ku zo a yi mi, a yi tattauna ta ilimi, a yi zube ban ƙwarya na dalilai, amma ba ku kama shi kuna cutar da shi, kuna azabci, kuna neman ku kashe shi ba. Wa min al-jama'at al-mustahzi'in, yana daga cikin mutanen da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci, shine al-As bin Wa'il as-Sahmi al-Qurash, walid Amr bin al-As. Shine wato al-As bin Wa'il wanda yake mahaifi ne ga Amr bin al-As radiyallahu anhu. Kana shadidan adawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana tsananin nuna ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, yana cewa garra Muhammadun ashabahu, ya ce masu wanda ke kewaye da shi wannan sahabban nashi Muhammad sun ruɗe shi. An ya hayu ba'adal maut, ya ruɗi sahabbansa, wannan mutanen da ya tara ya ruɗe su, yana wautar da hankalinsu. Wai abin da yake gaya musu cewa idan sun mutu za a tashi. Wai shi gane ke wannan abun ruɗa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa. Yace wallahi ma yuhlikuna illa dahar. Yace wala Muhammad abin da yake faɗa ta zo mu ji ta ce gizo da ƙoƙi. Tana yawa ku ce a to in ka ce haka ne kai Al'as, ina iyayenka, ina kakanninka? Sai ce ma yuhlikuna illa dahar, yau da gobe ce ke samu mutu. Yau wannan su zo su tsufa, lokaci su tafi, waɗansu zo su ma su wuce. Wa tilkal ayyamu ce, ba wani wa'in an mutu a ce za a yi mi, za a tashi. Faƙala Allahu raddan alaihi fi da'awahu, salam ɗaukin sarki ya saukar da aya yana mai maida mai martani ga abin da yake ikirari. Wa qalu, Allah ya ce sun ce ma hiya illa hayatuna duniya. Su mushrikan kafirai suka ce ai wannan rayuwar ta ta duniya bata kasance ba face na mutu wa na haya, wasu mu su zo su rayu su mutu, wasu ma su rayu su mutu. Kuma yuhlikuna illa dahar, ba abin da ke sa mutu sai tsawon zamani, yau da gobe kawai ke samu mutu. Sai Allah ce wa ma lahum bidhalika min ilmin, abin da suke faɗa ba su gina shi akan ilimi ba, son zuciya ne da ganin dama. Inhum illa yazunnun, kawai suna zato ne cewa haka yake faruwa. Yanzu a hankalce idan ka ce yau da gobe ke sa a mutu, Matashi ɗan shekara 20, ina yau da gobe take kankansa? Ga ɗan shekara 80 bai mutu ba, ɗan 20 ya mutu. Ga ɗan 20 bai mutu ba, ɗan 2 ya mutu. Ga ɗan 2 bai mutu ba, jariri ya mutu. To ina addaharu yake? Saka malahum bi zalika min ilmin inhum illa yazunnun. Kawai suna gina abubuwa ne akan mummunan zatonsu na yadda ba su san Allah ba, su gina Allah ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ba su bai wa Allah matsayi da girma da ya kamata su ba shi ba. A lokacin da suka ce ai ba wani mutum da zai zo ya ce wai Allah ya saukan mai da wani abu, a'a, duk ƙarya ne. Sai Allah ce da su mi qul man anzala kitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. To ku kun ce kun iman da Annabi Isa, Annabi Musa, to wane ne wanda ya saukan mai Annabi Musa da littafin Attaura wanda ya zama shari'a ga mutane? Shi yasa shi duk inda makaryaci yake wanda baya kan gaskiya, to maganarsa akwai tunka da walwala a ciki. Da ka bi shi za ka ga nan ya tunka, nan ya walwale, nan ya tunka, nan ya walwale. Saboda me? Baya akan abu ƙwara ɗaya wanda wato zai amfanar da shi. A daidai nan wurin ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin a kashe yadda Afirka take jigo, musamman abin da yake shafan Niger, yana da kyau a ce muna da hangen nesa. Yin demokuraɗiyya ba dole ne ba, amma Turawa sun ɗora mutane mai cewa dole sai an yi demokuraɗiyya. Abinda sojoji suka yi a Niger ba su yi daidai ba, saboda ba su da majority kuma ba su da ƙwaƙƙwaran dalili na rayuwa na yin juyin mulki. To amma a lokaci ɗaya kuma ba a gyara kuskure da kuskure. Cewa da ƙarfin soja sai an yaƙe su an mai da mulki ga farar hula, wannan yana da matsaloli masu ɗimbin yawa. Cikin manyan matsalolinsa na farko shine ƙasar Nijar kashi 98 cikin 100 musulmai ne. Idan an kashe mutanen Nijar, wa aka kashe? Musulmi aka kashe. Na biyu, dama ƙasashen Turai, Amerika da Faransa da Rasha, dukkansu suna da ƙullalliya da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wurin da nan ne musulmi suke da yawa, nan ne ake da zaman lafiya da makamantansu. Buɗe ƙofa ECOWAS su haɗa kai su ce za su yaƙi Nijar, Amerika ta shigo da Faransa da sauransu, to za a amfani ne da shi kawai a ida rikita Najeriya, musamman arewa. Domin arewa mu muke da boda da Nijar tun daga Maiduguri, Yobe, kayo Jigawa, kayo Katsina, kai Sokoto, kai Kebbi, duka mu muke zagaye da Nijar. Suka duk abin da zai faru, idan mutanen Nijar za su halbo wani nukiliya ko wani bom, zai je Akwa Ibom, zai je Lagos, ina zai fada? Sokoto ko Kebbi ko Jigawa ko Yobe ko Borno. To so za a kashe kenan? Mu za a kashe. Saboda sanatoci abinda suka yi sun kyauta, Allah saka musu alkhairi, na rashin gamsuwa da cewa za a yi wato ba da dama a yi yaƙi. 'Yan jaridu da malamai sun taka rawa matuƙa wurin kiraye-kiraye ga gwamnati duk mai hannu a cikin wannan cewa wannan yaƙin ba daidai ne ba. A bi hanya ta diplomasiya, a bi hanya da ta dace ba ta yaƙi ba, in za a karɓi mulki a karɓi mulki. Roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga faruwar wannan yaƙin, ya tsare ƙasarmu da ƙasar Nijar, ya ƙara haɗa kanmu da fahimtar juna, kuma tsare mu musuluncinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.